A wannan zamani, saboda za mu yi bayani akan duwatsu da ake samu a cikin koda da kuma a cikin hanyoyin fitsari a taƙaice, wanda za mu yi su a dalla-dalla nan gaba, wanda kuma mun riga mun yi lacca mai ɗauke da bayanai dalla-dalla a kansu. Hausa Chemist TV, menene ke kawo ciwo ko kuma duwatsu a cikin koda? A bibiye mu a Hausa Chemist TV. Farko shine, kamar yadda muka bayani a baya, yadda fitsari yake fita, yadda ake haɗuwa, yadda ake fitsari yake haɗuwa a jikin mutum, wato jini da yake tahowa daga cikin jiki wanda za a taho a tace shi, idan ya taho daga jijiyoyi ya shigo cikin koda, ya shigo cikin koda nan gurin, an gama tacewa a nan wurin, to wanda ke da amfani kuma sai a ɗauke shi ma sai a fitar da shi ta hanya ya fita waje gaba ɗaya. To wannan jini da suka fita wanda ba shi da amfani kuma sai a mayar da shi fitsari. To fitsarin sai ya fito nan gurin, sai ya fita gaba ɗaya. Idan yana fita gaba ɗaya duka sai ya fita, sai a fitsari, sai mutum ya je fitsari. Idan fitsari tare a cikin wurin fitsari, misali wannan shine koda, wannan ce koda. So yanzu a cikin koda wannan hanyar da take tahowa, idan taho, mutum yana da koda guda biyu kowane mutum dan adam, sai dai waɗansu akan same su da koda guda ɗaya, waɗannan ana kiransu solitary kidney. Wannan koda idan ta misali, to nan gurin shi ne ake kiransa da mafitsara. To ita wannan mafitsara ana ake tattara fitsari gaba ɗaya, sai lokacin da mutum ya ji kamar zai yi, sannan sai a je a yi fitsarin. To idan wannan hanyoyi sun shiga cikin mafitsara haka, sun shiga haka kamar yadda muke zana haka, sun shiga cikin mafitsara haka. To yanzu idan fitsarin yana tahowa haka, ya taho an daga jini an yi shi a nan gurin, ya zai fita. So idan ya kasance akwai wasu sinadarai kamar uric acid ko wasu abubuwa da suke cikin jini wanda suka zo cikin fitsari, wanda ya haɗu gaba ɗaya su forming, su making wani abu ko su sa wani dutse ya tara nan. To dutsen idan ƙarami ne sai ya biyo, ya biyo, yana tafiya, yana tafiya. Tafiyan dutsen yake nan wurin sai kasance yana contracting, misali yana dannawa domin ya turo dutsen. Turo wanda yake yi sai ba da ciwo, sai mutum, sai mace ko namiji sai ta riƙa ciwo. Wannan ciwon yana zuwa, misali tana jin ciwo a wurin haka. Sannan idan dutsen ya taho, ya taho, ya zo cikin nan gurin shi ma, to shigar da zai nan gurin sai sa gurin ya karta gurin, sai sa jini, sai mutum ya riƙa a cikin alamun akwai fitsari a cikin jini. Wannan daga cikin alamun da ake samu a cikin wannan abu, wato idan dole wasu sun tarke wannan dutse sai ya taho. Idan dutse ya taho, sai dutsen ya taho, idan dutse ya taho haka, wannan sai ya taru a nan gurin, ana turo shi, mutum yana jin ciwo. Sannan idan ya zo yana karta wurin, karta da zai sai mutum ya je ya fitsari, sai ga cikin fitsari akwai jini a cikin fitsarin, wato wannan kenan sai faru. Daga nan wannan yakan kawo ya sa mutum sai ya kan ciwo na mara ko kuma ciwon ciki ko kuma cikinsa ta kwiɓe ɗaya ɓangare ɗaya sai ya ciwo idan ɓangare ɗaya dutsen yake. Wannan yana daga cikin alamomi da ake samu. Akan samu wani lokaci jefi jefi akan zazzaɓi ya zo ya biyo baya, amma ba ko da yaushe ba. To yanzu ya za a yi maganin wannan ciwo? To yadda ake maganin sa farko da shine a je asibiti. Idan mutum ya kasance yana da, ya za gane dole sai an je asibiti shine idan mutum ya kasance yana da ciwon nasa recurrent. Abin da ke nufi recurrent shine ko da yaushe yakan zo, da ya zo ciwon ya ja sha magani sai sauƙi, sai sake dawowa. To dole sai an je asibiti, za a yi test nasa a cikin dutsen da yake fitarwa. Idan ya kasance ya fitar da dutse ta fitsarinsa, sai a ɗauki dutsen wannan, sai a je a yi test na dutsen. Idan aka yi gwaje-gwaje a jikin dutsen, za a gane cewa akwai wani cuta da yake da ita, sai a magance masa wannan cuta. To maganin cutar shine maganin dutse. Idan ba yi maganin cutar ba, to ba zai rabu da duwatsu ba. Sannan sai yawan akwai abin da yake misali rigakafi shine daga ciki akwai yawan shan ruwa akai akai haka. Idan mutum yana ɗan shan ruwa ne, yana shan ruwa akai akai, yakan kawo sai ya zama cewa ciwon ya ragu sosai. Sannan maganin da aka fi amfani da su shine magungunan waɗannan guda uku, ko dai diclofenac ko naproxen ko ibuprofen. Idan mutum ya sha su waɗannan, sai ya su da ruwa da yawa, da ruwa. Ka samu kwalban ka na ruwa, to kwalban yana a dama, wannan kwalban yana ajiye a wuri haka, misali ka ajiye ta. Idan ka sha ruwanka da yawa, to ruwan da zaka sha da yawa, to wannan ruwan da zaka sha da yawa da kuma abubuwan sai ya zama cewa ya wanko wannan duwatsun sun taho tare kuma da maganin da ka sha. Maganin sai ya rage ciwon da zaka riƙa ji, sannan kuma wannan ruwa kuma sai ya sa wurin sai dan buɗa, sai dutsen ya faɗo, sai ka fitsarantar da shi. Sannan sai amfani da sodium bicarb da kuma potassium citrate, wannan mix potassium kenan, aka amfani da su domin su sa jini, ruwan da ke fitsari da ke zuwa cikin nan sai zama acid gaba ɗaya. Idan ya zama acid, sai zama cewa duwatsun da ke forming suna raguwa.
Saboda an making duwatsu a cikin alkalinity, wato wani ɓangare na sinadarai da suke kawo ƙarfin sinadari ya ragu. So idan ya kasance an samu waɗannan abubuwa, to sukan sa dutsen ya narke ko kuma ya ragu, wanda zai sa da ƙarshe mutum ya fitsarantar da shi. Wannan sai daga cikin kaɗan daga cikin abubuwan da suke kawo duwatsu. Nan gaba za mu bayanai akan cututtuka wanda ake samu na gado da wasu cututtuka da ake samu waɗanda suke kawo irin waɗannan matsaloli na duwatsu. Hausa Chemist TV, magani a gonar yaro. A da ƙarshe, yan uwa, a bibiye mu a cikin shirye-shirye mu nan gaba da su zo, da kuma fatan Allah ya kare mu daga cututtuka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.